A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Idan masu kallo basu manta ba, a shirinmu da ya wuce mun kawo ayoyi kuma sannan da ruwayoyi da ruwaya wadda suke su waɗannan ayoyi ɗin da wannan ruwaya ɗin da muka kawo sun yi mana magana ne, ko in ce sun yi mana magana ne akan mahimmancin kyautata ma iyaye. Wanda na san mun riga mun kawo ruwaya wadda ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan muna cikin kawo wata ruwaya ne ita ma, wadda ita wannan ruwaya ɗin ta zo daga Imam Sadiq ne, ko in ce wani mutum ne yake tambayar Imam Sadiq alaihi salam akan shi wannan kyautata ma iyaye ɗin da ake magana. Shine yake cewa menene wannan kyautata ma iyaye ɗin, kamar yadda in masu kallo ba su manta ba mun riga mun yi bayanin wannan. To a inda mun fara kawo ita wannan ruwaya ɗin ne, to sai lokaci ya yi halin shi. To zai yi kyau mu tuna ma masu kallo akan ita wannan ruwaya ɗin, farkon ruwaya ɗin akan menene muka yi magana. Shi wannan farkon ruwaya ɗin mun yi magana akan cewa a lokacin da mutum yake tare da iyayen shi, inda yake shi wannan mutum ɗin yake tambaya Imam Sadiq alaihi salam, yake ce mashi shi wannan kyautata ma iyaye ɗin menene shi? Shine Imam yake ce mashi wannan kyautata ma iyaye ɗin da ake magana shine a lokacin da yake a zaune da su iyaye ɗin, to ya kyautata musu. Wanda na san mun kawo misalsali waɗanda suke magana akan kyautata ma iyaye, wanda muka ce a lokacin da mutum yake tare da iyaye, in iyayen shi suna cikin baƙin ciki ne, to ya ƙoƙari ya sa su cikin farin ciki. Kuma idan iyaye suka ce mutum yayi, to ya ƙoƙari yayi. Sannan kuma idan iyaye suka ce mutum ya bari, to ya ƙoƙari ya bar wannan abu. Kuma sannan mun yi magana akan cewa idan iyaye suka baka shawara, to lallai ka ɗauki wannan shawara ɗin ka yi amfani da ita. To na san a nan ne muka tsaya, to a nan ne za mu ci gaba da karanta ita wannan ruwaya ɗin. To sai Imam ya ci gaba da cewa wa an la tukallifahuma an yas'alaka shay'an mimma yahtajani ilaihi. Kada ya kasance har sai iyayen nan sun tambaye ka. Kada ka ɗaura mai waɗannan iyaye ɗin har sai sun tambaye ka. Abin da ake magana a nan shine a lokacin kada ya kasance ba za ka yi ma iyayenka wani abu ba, ko kuma ba za ka ba su wani abu ba har sai iyayenka sun tambaye ka akan wannan abu, har sai sun tambaye ka akan cewa ka yi masu wani abu. Sai ita wannan ruwa ɗin ta ce wa in kana mustagniyaini, ko da kuwa wannan abu ɗin suna da shi. Ko da a ce misali a ce iyayen suna da wadata, to kada ya kasance har sai lokacin da suka tambaye ka akan abu. Wanda da yawa za mu in muka duba a yanzu za mu gani lallai wannan abun haka ne. A lokacin da iyayenmu suke da buƙatar wani abu, mun riga mun san cewa iyayenmu suna fa da buƙatar wannan abu ɗin. To amma ba za mu iya ba su wannan abun ba, ko kuma ba za mu iya biya masu wannan buƙata ɗin ba har sai iyayenmu sun zo sun tambaye mu akan cewa wane da Allah ka yi man kaza, ko kuma wane da Allah ina son ka bani abu kaza. Haba ƴan uwana, iyaye fa. To amma kai ko mu yanzu sai mu ce sai in iyayenmu sun tambaye mu akan abu sannan za mu yi musu. Kada ka ce ai iyayenka suna da wadata, ba su da buƙatar wani abu a gurinka. A'a, nasu daban, kai ma kuma wanda za ka yi masu daban. Shin ba mu san rahama Allah ta'ala? Shin ba mu san Allah ta'ala ya ji tausayinmu, ya sauƙaƙe mana hisabi ranar gobe ƙiyama? Shin ba mu san Allah ta'ala a ranar gobe ƙiyama saboda wannan kyautatawar da muke ma iyayenmu, ba iyayenmu wa'innan abubuwa ɗin da muke yi, Allah ta'ala ya yi alfahari da mu? Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma ya yi alfahari da mu ranar gobe ƙiyama. A zo ana tambaye cewa waɗannan su wane ne, a ce su ne waɗanda suke kyautata ma iyaye, su ne waɗanda suke ba iyayensu abu ba tare da iyayensu sun zo sun tambaya ba. Wanda idan muka duba yanzu lallai za mu gani wasu bayan Allah ɗin, wasu mutane haka suke yi. A lokacin tunda ko da a ce iyayensu ba su da abun, iyayensu misali a ce fakirai ne, Ba su da kuɗi, talakawa ne, amma kai sun riga sun raine ka, sun baka tarbiyya, ka kai wata marhala, ko kuma ce ka kai wani muƙami. Wanda a lokacin da kai kai wannan muƙami ɗin, ƙila wani aiki ne ka samu, ka je kana yin wannan aiki ɗin, kana samun kuɗi da yawa. To amma kwata-kwata hankalinka da tunaninka bai kawo maka ba akan cewa su ma fa waɗannan iyaye ɗin ya kamata ka je ka taimaka musu. Kai kawai kana fata kakka ne saboda iyayenka ba su zo suka tambaye ka ba. To za ka iya cewa babu wata buƙata akan cewa ka ɗauki wannan abin ka ba iyayenka. Kawai dai kai dai kawai kana shagalinka ne. Kai lokacin kai ne iyayensu, ba su ba ne iyayenka, wa iyazu billahi. Saboda kai a lokacin za ka ga cewa, ko kuma ke a lokacin za ki ga cewa ai lokacin ke kina da wani muƙami, kina da wani girma, kina da ofishi ko kana da ofishi. Muna zaune akan kujera wadda wannan kujera ɗin muna jujjuyawa, muna da ofis. Ofis ɗin nan akwai AC a ciki. Duk wani jin daɗi muna da shi, gidanmu ma gyararre ne, ba abin da muka rasa. Amma iyayenmu na cikin talauci, iyayenmu na cikin wahala. Haba 'yan uwana, haba 'yan uwana. Wannan wace irin rayuwa ce? Abin tambaya a nan guraren, shin za ka iya jin daɗin wannan rayuwar taka da kake a ciki a cikin wannan jin daɗin, iyayenka kuma suna cikin wahala? Shin za mu iya yin wannan rayuwa ɗin mai daɗi a lokacin da iyayenmu suke cikin ha'ula? Lokacin da iyayenmu ba su da abu? Abincin da iyaye za su ci sai sun fita sun je sun nemo. Wani lokacin su fita nemowa, nemo wannan ma idan suka fita cewa ba su samu, haka za su dawo a cikin gida. Sai dai su zo su zauna, amma kai ga ka can kana jin daɗi. To lallai ya kamata a ce mu tuna akan cewa lokacin da iyayenmu suka haife mu, su wane ne suka kai mu makaranta? Iyayenmu ne suka kai mu makaranta tun daga firamare har secondary, har lokacin da muka kai wannan marhala ɗin da ya kasance muna da ofis, da ya kasance muna da wani muƙami, muna da wani mulki, muna da wani aiki, wanda a wannan aiki ɗin muna samun abin da za mu ciyar da iyalinmu muma. To mu tuna mu sani cewa waɗannan iyaye ɗin su ne suka yi mana wannan hidima ɗin. Mun san ta yaya, ta wane hali, ta wane yanayi ne suka riƙa biya mana kuɗin makaranta har muka je muka yi wannan karatun. Mun san wane irin wahala ne suka yi a lokacin da za mu tafi wannan makaranta ɗin su ɗan samu ɗan wasu kuɗi wanda za su ba mu. Saboda kada mu je gaba, kada ya kasance mun je wannan makaranta ɗin mu ga wasu bayan Allah suna cin wani abu, mun kuma gashi ba mu ci, mu shiga cikin wani yanayi. Saboda haka suke ɗaukar waɗannan kuɗi ɗin, ko da a ce wannan abin shi kaɗai ne ya rage masu, za mu ga sun yi ƙoƙari sun ɗauka sun ba mu. To ku mu duba mu gani fa irin kyautatawar da iyaye suka yi mana, irin jin daɗi da gata waɗanda iyaye suka yi mana. Mu duba mu gani a lokacin da muna ƙananu, iyaye tun lokacin da aka haife mu, zai iya yiwuwa wani yaron lokacin an haife shi, yaro ya kasance mai rigima ne. Da rana yaro zai kwanta ya sha baccin shi. A wannan lokaci ɗin da zai sha baccin shi, lokacin shi su kuma iyaye ba su da lokaci wanda za su zauna su yi wannan bacci ɗin. Mahaifi ya fita nemo abinci, ita kuma mahaifiya ta tashi, ita ce wankin kayanka idan ka ɓata a lokacin da kake wannan jariri ɗin. Shara, wanke-wanke, duk waɗannan aikace-aikace ɗin na gida mahaifiya ta zauna tana yi. A lokacin da mahaifi ya dawo daga neman abinci, ya kawo abin da za a ci. Mahaifiya ta tashi ta ɗaura tana wannan aiki ɗin. Kai kuma kana can kana kwance kana bacci, baka san abin da ake yi ba. Lokacin ma baka san menene duniya ba. Duk wannan wahala ɗin da suka sha, suka gama, da daddare, dare ya yi, ka ce ai kai baka san ka kwanta ba, ko ke baki san ki kwanta ba. Tun da daddare ɗin nan har zuwa sallah asuba kana kuka, kana rigima. Ko menene suka ɗauka suka baka, iyaye, uwa za ta ɗauki abincinka ta baka, ka ƙi ansa.
Mahaifi zai ɗauke ka ya jijjiga, su rasa menene ke damun ka. Su ɗauke ka su kai ka likita. Zai iya yiwuwa ba su da kuɗin da za su kai ka likita a wannan lokaci ɗin. Za su je su ranto, su ciyo bashi, su zo su kai ka asibiti a duba lafiyarka, su gama wannan ɗawainiya ɗin da kai, ga bacci da ka hana su yi da daddare. Amma ko dunguri ba su yi maka ba, ba abin da suka yi maka, sun ƙyale ka. Saboda menene? Saboda sun san cewa wannan aiki ɗin da suke yi ibada ne suke yi. Ibada ce suke yi. Sun san Allah Ta'ala zai ba su lada akan wannan aiki ɗawainiyar nan da suka yi da kai. To ka duba ka gani, mu duba mu gani wannan ɗawainiya da iyayenmu suke yi. Kun ga kenan a lokacin wani yaron za mu ga ya ɗauki watanni yana wannan rigima ɗin da daddare. Ya hana iyayen shi sukuni, amma haka nan za su daure. Ba mu tunanin wannan wahala ɗin da suka yi, ba mu tunanin wannan wahalhalun da suka sha akan wannan, akan kanmu. Har sai mu ce wai sai sun zo sun tambaye mu abu sannan za mu ɗauka mu ba su. Haba, haba ‘yan uwana. Duk wannan wahalar da suka yi mana fa. Akwai wani abu a lokacin da muke zuwa makaranta, muƙaddara a ce mutum yana zuwa makaranta. Ƙarshen hutu ya yi za ka koma makaranta. Kai kake buɗe baki ka gaya musu cewa su sai maka littattafai? Sun riga sun san wazifar su ce. Kawai abin da za su tambaye ka cewa wani littafi ne da wani littafi baka da shi, za su sai maka. Idan kuma kai ɗan makaranta ne ta kwana, za su yi ƙoƙari duk waɗannan abinciccikan da ake haɗa ma ɗan makarantar kwana, za su yi ƙoƙari su haɗa maka, su ɗauki kuɗi su baka, ka kama hanya ka tafi. Ka san idan suka samo su, baka sani ba. Kawai kai dai kana kwance kana baccinka kana ta walwalarka. Kawai kai dai ka ga abu amma baka san daga inda suka fito, baka san wace irin wahala ba ce ba suka yi suka samu wannan abin suka kawo maka. To sai ya kasance sai mu dinga yin abu. Sai ya kasance kuma wai mu yanzu saboda mun riga mun kai wani matsayi, mun riga mun kai wani muƙami, mu ce wai sai iyayenmu sun buɗe baki sun nemi wani abu. Ai abun kunya ne. Sosai wannan abun kunya ne. Ya kasance iyayenmu wai sai sun buɗe baki sun ce wani dan Allah taimaka min da abu kaza, sannan za mu taimaka musu. Wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne ba. Abun kunya ne sosai a gare mu. To lalle ya kamata a ce mu gyara. Wannan ba abu ba ne ba mai kyau. Wannan ba abu ba ne ba mai kyau sai iyaye sun ƙasƙantar da kansu a gurinka sun nemi wani abu. Sannan za ka ba su. Kamar yadda za mu gani akwai wasu bayan Allah za mu gani lalle ba sai iyaye sun nema ba. Lalle ba sai iyaye sun nema ba sannan za su yi masa abu. Ko da a ce kawai iyayen nan suna da shi. Saboda za mu gani wasu ma waɗanda suke ba iyaye ɗin za su je su kai ma iyayensu. A lokacin da suka je suka kai ma iyayensu wannan abun, mahaifa za su ce a'a ai wane muna da abu kaza. Zai ce a'a baba, a'a koko a'a mama, ku dai riƙe naku daban nawa daban. Me yasa ya ce haka? A lokacin da iyaye suka ce suna da shi, zai iya ɗauka abin shi ya koma da shi. Zai ce to shikenan tunda kuna da shi bari in koma da abuna. Me yasa bai yi haka ba? Saboda abu ɗaya. Wannan abun menene shi? Wannan neman tabarraki ɗin, wannan addu'a ɗin wanda iyaye za su yi mashi. Wannan buɗe bakin da iyaye za su yi su ce mashi Allah ya shi maka albarka. Allah ya sa ka gama da iya duniya lafiya. Allah ya sa ka gama da mu lafiya. Kawai saboda wannan addu'a ɗin ita kaɗai yake buƙata. Shi ya sa ya ce a'a ba zai ansa ba. Ya san suna da shi ɗin kuma sannan ya kawo masu. Kuma sannan mun riga mun sani akan cewa lallai addu'a iyaye tana bi sosai, tana bi. Saboda za mu gani yau mafi yawancin 'ya'yaye waɗanda suke kyautata ma iyayensu, waɗanda wannan addu'a ɗin take bin su, za mu ga lallai addu'a ɗin tana bin su. Saboda lallai za mu ga a kowane lokaci ci gaba suke yi. A rayuwarsu kowane lokaci ci gaba suke yi. A karatunsu ne, a wata sana'a ce da suke yi, a ko menene suna samun ci gaba sosai. Me ya kawo masu wannan ci gaba ɗin? Saboda kyautatawar da suke ma iyaye da kuma wannan addu'a ɗin da suke ma iyaye. Me yasa a lokacin da iyaye za su buɗe baki su ce ma yaro Allah wadaranka, Ko kuma su tsine ma yaro, wa iyazu billah, tsinuwa take bin yaro saboda wannan haƙƙi ɗin da iyaye suke da shi a kanka. Kamar yadda na faɗi akan cewa kamar yadda muke da haƙƙinmu akan iyaye, muna da haƙƙi akan iyaye, to haka su ma iyaye suna da haƙƙi a kanmu. To lallai ya zame mana wajibi, ya zame mana dole mu sauke wannan haƙƙi ɗin da iyaye suke da shi a kanmu. To wannan kenan akan wannan abin da muke karantawa, wannan ruwaya ɗin da muke karantawa, wanda yake cewa kada ya kasance waɗannan iyaye ɗin sun zo har sai sun zo sun buɗe baki sun nemi abu a gurinmu, ko da kau a ce suna da wannan abu, mu ɗauka mu ba su. Menene rayuwar duniya? Menene abin duniya? Wanda abin duniyan nan a nan ne muka same shi kuma a nan za mu bar shi. Sai aka ci gaba da cewa alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, ba Allah ta'ala yana ce mana ba, ko kuma ba Allah ta'ala yana cewa ba, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kamar yadda Allah ta'ala yake magana akan cewa ba za ku yi biyayya ba har sai kun ba da abin da kuke so. To a nan menene ake so a gwada mana? Wace irin kyakkyawar ɗabi'a ce ake so a gwada mana a nan guraren akan iyayenmu? A nan guraren aya tana so ta gwada mana akan cewa kada mu ɗauki wani abu wanda ba mu so mu ce wai za mu ba iyayenmu shi. Kai ka riga ka gama da wannan abun, baka da buƙatar shi. To tunda baka da buƙatar shi, bar ka ɗauka ka ba iyayenka. Asali ma an fi so duk abin da kake so shi ne ya kamata a ce ka ɗauka ka ba da, ka yi kyauta da shi. To haka abin da muke so, abin da muka fi so a rayuwarmu shi ne za mu ɗauka mu ba iyayenmu. Kada gidanka, kada ko kuma mu ce kada ya kasance a gidanmu mun dafa abinci, mun ci mun ƙoshi. Ƙila zai iya yiwuwa a ranar matsala aka samu. Maimakon mu zuba abinci rabin tiya, muka zo muka zuba ko wannan rabin tiya da kofi ɗaya, ko kuma ya kasance mun zo mun zuba tiya ɗaya, abinci ya riga ya mana yawa kenan, mun riga mun ci mun ƙoshi. Ka rasa ya za ka yi da wannan abun. Sai ka ce, oh, na ma tuna da gidanmu, bari in ɗauka in tai in kai gidanmu. Haba 'yan uwa, sai da kuka ci kuka ƙoshi, kuka rasa yadda za ku yi da wannan abincin, za ku ɗauka ku je ku kai ma mahaifanku. Sai da aka gama cin abinci aka ƙoshi za a ɗauka a je a kai musu. Kenan a wannan lokacin ba mu da buƙatar wannan abincin. Ƙila muna gudun idan muka ajiye shi zai lalace wannan abincin, shi yasa za mu ce to bari mu ɗauka mu je mu kai ma iyayenmu. Haba 'yan uwana, haba 'yan uwana, iyaye fa, mu duba mu ga darajar iyaye, mu duba mu gani ƙimar iyaye, mu duba mu gani maganar da Allah ta'ala ya yi mana akan iyaye. To kada ya kasance haka sai mun riga mun ci mun ƙoshi, ko kuma sai ya kasance ba mu son wani abu, ƙila abin ya ɗauko lalacewa ne, sai mu ce to bari mu ɗauka mu je mu kai ma iyayenmu su yi amfani da shi. To kun ga a nan kenan ko da Allah ta'ala zai ba mutum lada, Allah ta'ala ba zai baka lada ba akan wannan aiki ɗin da kai. Saboda mene? Saboda ka yi gudun cewa kada wannan abu ɗin ya lalace ne ka ɗauka ka kai ma iyayenka. Ba saboda Allah ta'ala ba ne ba ka ɗauka ka kai mashi. Saboda inda haka ne, a lokacin da kuka gama da, in lokacin da aka gama dafa wannan abincin, lokacin ne ya kamata a ce an ɗiban ma iyaye an tai an kai masu. Ba sai lokacin da aka ci aka ƙoshi ba, an rasa yadda za a yi da wannan abincin saboda ya yi yawa. Kenan a nan guraren natijar za mu ɗauka inda a ce wannan abincin bai yi yawa ba, ba su da labari a kan shi. Ba za mu ɗauka mu je mu kai masu ba. A ranar ma saboda mun yi shi ne ya yawa shi yasa muka ɗauka muka kai mashi. Ta wannan ɓangaren kenan na abinci. A ɓangare guda kuma, idan muka ɗauka akan maganan kaya na sawa, sutura, kada mu kasance sai mun sa kaya sun tsufa, sannan lokacin da muka yi sabon kaya, mu ce to yanzu tunda mun riga mun yi sabon kaya, bari mu ɗauka mu je mu kai ma iyayenmu. Mu ɗauki wannan kaya ɗin mu je mu kai mashi tsofaffi. Haba, haba 'yan uwa, shin wannan ya dace da hankali? Wannan ya dace da tunanin mumini?
Wannan bai dace da tunanin ɗan adam ba, bai dace da tunanin mumini ba. Lallai mumini ba zai iya yin wannan aiki ɗin ba. Saboda mumini kayan sawa sababbi ya kamata a ce mutum ya saya ya te ya kai ma iyayen shi. Ko kuma kana da wani abu wanda kake so a rayuwarka, kana son abun nan sosai a rayuwarka, ka ɗauka ka ba iyayenka. A nan ne iyayenka za su shi maka albarka. Ta wannan ɓangaren ne iyaye za su sa maka albarka. Ta wannan hanya ne iyayenka za su riƙa alfahari da farin ciki da haihuwarka da suka yi. A idon duniya, a idon kowa, a gaban kowa, iyayenka za su iya yin alfahari da kai. Saboda a ko'ina suka zauna ba abin da za su riƙa magana irin magananka. Ana ce masu ina ɗan ɗan kuwa ne, za su ce kai ai wane mutumin kirki ne. Gaskiya muna jin daɗin wane. Kamar yadda idan muka duba tarihi, ko in ce tarihin magabatanmu, yanayin yadda suke kyautata ma iyayensu. Kai har tarihi ma a yanzu in muka ɗauka shahidanmu waɗanda suka yi shahada akan tafarkin Allah Ta'ala, a lokacin da aka je wajen iyayensu ana tambayar wace irin rayuwa ce suka yi da waɗannan bayan Allah ɗin da suka yi shahada. Lallai za mu gani maganganun da suke faɗi akan waɗannan bayan Allah ɗin waɗanda suka yi shahada abin koyi ne, abin alfahari ne. Saboda yawanci za mu gani farko abin da za su fara magana akan shi za su ce lallai yana kyautata mana. Ba sai mun ce ya yi mana abu ba yake yi mana. Bai ɗauki duniya wani abu ba, kuma sannan bai ɗauki wani abin duniya wani abu ba. Asali ma wasu sukan ce shi wannan shahidi ɗin yana magana akan cewa menene abin duniya. To kun ga kenan bai ɗauki duniyan ma wani abu ba. Shi abin duniyan ma bai dame shi ba. Tunda har yake buɗe baki yake cewa menene abin duniya. Abin duniya baya haɗa faɗa ga mutum. Mumini kenan. Menene abin duniya? Duniyar bata dame shi ba. Abin duniyar cikinta bai dame shi ba, saboda ba shi ba ne ba a gaban shi. Ba shi ba ne ba ke a gaban shi. Abin da ke gaban shi kawai abu daban ne. Menene ke gaban shi? Kawai ya sa ya gama da waɗannan iyaye ɗin lafiya. Shi ne abin da ke gaban shi. Shi ne abin da ya fi muhimmanci a gurin shi. To lallai za mu ga cewa duk shaidar da waɗannan iyalai ɗin na shahidai suke badawa, shaida ce mai kyau, wanda kawai farko abin da suke magana cewa lallai yana kyautata mana. Wasu ma za mu gani cewa suke yi abin da wannan yaro ɗin ya fi so, ko abin da waɗannan shahidai ɗin suka fi so shine suke ɗauka suna badawa suke kyauta a kan shi. Kuma kyautar da waɗannan bayan Allah suke yi ba wai ya tsaya ga iyayensu ba ne ba kaɗai, a'a, hatta waɗanda ba iyayensu ba. Saboda mafi yawan iyaye a wannan lokaci ɗin, lokacin da za mu gani idan ana magana da waɗannan iyaye ɗin, yanayin yadda waɗannan shahidai ɗin suka kasance, za su ce ai ba ma mu kaɗai ba, hada waɗanda ba musulmai ba, wannan shahidin ɗin yana taimaka masu, yana kyautata masu, yana yi masa abin arziki. Ko dangi sai daga baya sannan iyayen waɗannan bayan Allah ɗin suka riƙa jin labari irin kyautatawar da suke yi ma waɗannan dangi ɗin. To kun ga wannan abun alfahari ne, sun riga sun bar baya, sun tafi, amma gashi ana yaban su. Akan me ake yaban su? Kan wannan kyautata wannan da suke yi ma mutane da kuma iyayensu. Shin ba za mu so mu kasance irinsu ba? Shin ba za mu so mu kasance masu wannan biyayya ɗin ba da wannan ɗaukaka? Kowa yana buƙata, ba wanda baya buƙata, na sani, ba wanda bai buƙatar wannan addu'a ɗin ta iyaye. To idan muna buƙatar addu'ar iyaye, idan muna buƙata mu gani iyaye su kasance a cikin farin ciki, to lallai ya kamata a ce ba sai sun nema ba sannan za mu ba su. Sannan kuma duk abin da muka fi so mu ɗauka mu ba su. Aya Alƙur'ani ce wadda ta yi magana akan haka, cewa abin da ka fi so shine za ka ɗauka ka ba da.
Kada ya kasance ba mu in ba mu son abu, kada mu so ma iyayenmu shi ma. Kada mu ɗauka mu ce za mu kai ma iyayenmu alhalin mun kanmu ba mu son wannan abu ɗin. Abin da muke so shine za mu ɗauka mu kai ma iyayenmu, abin da ba mu so kada mu kai musu. Saboda wannan ba ɗabi'a ba ce ba ta mumini. Duk mumini ba haka yake yi ba. To ya kamata a ce mu ma mu kasance cikin waɗannan bayan Allah ɗin na garu. Cewa abin da iyayenmu suke buƙata mu yi masu, ba sai sun buɗe baki sun tambaye mu ba. Sannan kuma abin da muka fi so a rayuwarmu mu ɗauka mu ba iyayenmu. Wanda duk sawar da iyayenmu ko kuma duk amfani da iyayenmu za su yi da wannan abin, lada ake rubuta mana. Ko da bayan mun rasu, ko da bayan mutuwanmu, idan iyaye suka ɗauko wannan abin suna dubawa za su ce Allah ya ji ƙanwa ne saboda shi ne ya bani. Za mu gani ko da abokan iyaye ko 'yan uwan iyaye suka zo sun ɗauko wannan abin suna gwada masu, suna farin ciki, suna cewa wannan shi ne abin da wannan bawan Allah ɗin ya bari. Shi ne idan suka kalla suke tuna shi. Shin ba za mu so ba a lokacin da muka rasu, lokacin da muka bar duniya, iyayenmu su riƙa alfahari da mu? Saboda ba wanda ya san gawa fari. Ba mu sani ba shin iyayenmu ne za su riga mu rasuwa ko mu ne za mu riga iyayenmu rasuwa? Babu wanda ya sani a cikinmu. To kun ga kenan ya kamata a ce mu riƙa kyautata ma iyaye. Lalle ya kamata a ce mu riƙa kyautata ma iyayenmu akan wannan abu, waɗannan ayyuka ɗin. To ƴan uwana, ba wai don mun gama karanta wannan ruwaya ɗin ba, sai dai kawai saboda lokaci ya yi halin shi. Insha Allahu za mu ci gaba a jalasa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.